Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wata'ala, tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Mina, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu?
Eh.
To baki al'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida Fruit Pieces da Rufaida Thick and Creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Idan ka mallaki gida a garinku, to lalle ka kama hanyar bunƙasa. Idan kuma ka mallaki gida a Abuja, lalle ka bunƙasa. Idan kuma ka mallaki smart home, to lalle kana ji da kanka.
To ka ji ƙarin bayani, Malam Umaru.
A to in dai haka ne, ni ma fa ba za a bar ni a baya ba.
Kaga abin da ziyarar gidan ka jawo mu. Sai da ta tirsasa ni muka je, dole sai da muka je muka sai gida a Silipco Smart Homes.
Amma ai ka wuce wajen alaji. Smart Home ai shine gida. Zaka sarrafa gidanka daga duk inda kake a cikin wayarka. Zaka rufe ƙofa, zaka iya buɗewa a duk inda kake.
Ko ka kashe TV ko ka kunna fitila.
Sannan za ka iya zuge labule, sannan ka rage shi, ka kunna AC ko kuma ka rage. In ka ga dama ma za ka iya kashewa gaba ɗaya.
Shin akwai na'urar da zaka danna idan ka yi baƙo ya kawo maka ruwan sha?
Nan kuma sai dai ka sayi robot, mutumina.
Ko kuma ka ƙara aure ba? Kamar ya me haka? Sai dai a nan gidan wallahi mara mutunci.
Ni dai so nake na gina gidan nawa yadda nake so. Silipco Smart Homes ɗin kana ganin za su mai da min shi smart ɗin kuwa?
Kwantar da hankalinka mutumina, ai ba ma gida ba, har filaye suna saidawa. Za ka iya siyan fili mai girman 250 square, 300 square da kuma 500 square.
Suna da filaye a Katampe Extension Phase 1 da kuma Phase 2 da kuma Katampe Main. Sannan kuma suna da fili masu girman 450 square a Idu.
Ga kuma ginannun gidaje da suka yi a Jabi, ni ma a nan na sai guda.
Idan ma filin ka siya, za su iya zuwa su gina maka duk kalar da kake so.
Da kayi tunanin mallakar gida, ga Slipco Smart Home. Ba su wuka da nama ka sha mamaki. Slipco Smart Homes, inda nagarta ta haɗu da zamani. Suna nan a su 401 Mai Tamama, namba 41 Osun Christian Mai Tama, Abuja. Ko a tuntuɓo annan nambobin waya kamar haka. Slipco Smart Homes.
Ban ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Ban iya saɓan alkawari ba, har abada ba zan janye ba soyayyar ki. Gidan sarauta, gidan sarauta. Ko na faɗa, ko ma dai kar na faɗa, so ya girmi dalilina. Wanda nake miki ya wuce kalmar wakina har abada. In dai an matsa gyaɗa, mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina. Sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta.
To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina. Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba na gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yi hakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba.
Ranka ya daɗe, bismillah, karɓi ruwan nan ka sha.
A bari Malam Khalid, bari mu bashi. Yawwa.
Alhamdulillah.
Masha Allahu.
Allah ya ƙara lafiya ranka ya daɗe.
Amin Malam Khalid.
Gobe idan Allah ya kai mu za mu koma.
Amma akaramakallahu, da kun ɗan jira har lokacin da zai samu ƙarfi a jikinsa sosai ko ba?
Kar ka samu damuwa Yarima. Mai martaba ya gama samun lafiya. Ƙarfi kuma zai ƙaru ne idan ya riƙa cin abinci sosai kuma ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
Hakika na ƙara jin ƙarfi a jikina. Lafiya tana ƙara samuwa. Ma'azam babu komai.
To alhamdulillah.
Amma me yasa za ku tafi gobe?
Allah ya taimake ka. Kamar yadda muka zo nan muka yi aiki aka samu nasara. Akwai wuraren da yanzu haka ana can ana jiran mu. Daga nan gusa gobe ƙasar Magarib za mu wuce.
Morocco kenan.
Insha Allah.
Gaskiya ne. Wannan babu damuwa. Ya yi daidai. Ya kamata ku je ku taimaka wa masu neman taimakonku. Ma'azam.
Na'am.
Gobe kafin su Malam Khalid su tafi, sai ka kawo shi wajena sai mu gana.
Insha Allah.
Wai ke me yake damun ki ne? Ke da ya kamata kina cikin farin ciki. Amma tun da mai martaba ya samu lafiya, kullum kina cikin zubuni da tunani.
Ranki daɗe. Ina mamaki ne.
Mamaki me?
Ina mamaki yadda mai martaba ya amince da auren nan. Kuma na san wannan shine abin da baya so a cikin rayuwarsa.
Wataƙila ya lura cewa da rabo kuma zai iya zama ajalinsa.
Ranki daɗe. Amincewar da mai martaba ya ba a cikin zuciyarsa ba ne.
Mu yardan kawai muke so. Babu ruwanmu daga inda yardan za ta fito. Ko daga zuci, ko daga baki, duk ɗaya ne.
Amma ranki daɗe.
Amma me? Ai gwanda da ya tashi ya amince da kansa. Kin ga yanzu za mu yi komai da ƙarfin gwiwarmu.
Ga labarin Bello daga wajen masu maganin gargajiya. Ashe Bello yana raye kuma ya san duk abin da yake faruwa da mai martaba.
Idan kina ƙaunar uwarki, wato ni kenan wanda ta haife ki, ina son ki cire maganan Bello a cikin zuciyanki. Ke da kika samu wanda ya fi shi?
Ranki ya daɗe, ko kaɗan bana tunanin sake zama matar Bello a cikin rayuwata.
To me yasa kike ambato shi? Mutumin da baya son ki, ko sunanki baya son ya ji.
Ni fa Sultan ne kaɗai a cikin zuciyata. Ranki ya daɗe, na yi wannan magana ne saboda mu san abin da yake ciki akwai. Mu zauna da shirin cewar Yarima zai dawo masarautar Gusa. Kin ga ko idan ya dawo dole akwai cakwakiya. Saboda ba mu san me zai faru ba.
Ki bar ni da su, na ishe su riga da wando, daga su har uwarsu, kai har da shi ma mai martaba.
Ya tashi. Wallahi ya miƙe, sarki ya miƙe ƙafafuwansa. Ya samu lafiya.
Me abin bakin ciki dan mai martaba ya tashi? Ai wannan abin farin ciki ne a gare mu duka.
Ke gwamma ki fita daga idanuna. Me abin farin ciki a tashi mai martaba? Mutumin da muke so ya kauce, Yarima Mu'azzam ya samu cikakken iko ya yi abin da yake so, kuma kin san ba abin da yake so illa ya ga Badariya a gidansa.
Baba, yanzu magana aurena da Yarima Mu'azzam ta tashi kenan?
Badariya, aurenki da Yarima Mu'azzam da auren Fa'iza da Sultan duk sun tashi da sarki. Dukkaninsu ba wanda zai yi. Kai! Waɗannan masu magani akwai shu'umai. Wannan al'amari nasu ba kowa ne zai iya ba. Bari in shiru da bakina kan in je in bambarma.
To ai ma in ban da kai da cutar da sauƙin fa duk a gurin Allah suke.
Ya ke Badariyatul Badani, na sha alwashin sai na auren miki da Yarima Mu'azzam ɗan sarki Idrisa jikan sarki Hashimu. Kuma na yi alkawari sai na tabbatar miki da burinki, ko ana so ko ba a so. Na sha alwashin ba wanda ya isa ya hana ni in cika miki burinki. Saboda haka ki share hawayenki, ni ne mai share miki hawaye, ni ne gatanki, ba abin da zai same ki sai ikon Allah. Ni nan na haɗa rigimar da aljanu ma ba su isa su haɗa ta ba. Don haka aurenki kamar an yi an gama. Cool your mind, my daughter. Sha kurmanki, ki kwantar da hankalinki, ki share hawaye, ki daina kuka.
Na gode, Baba.
Yata ta kaina. Yata ta kaina, farin wata kashe kaifin dare, alfijir ya idan kika fito gari ya waye, sama tai wa yaro nisa. Beni ba kya tsufa, sai dai ki girgiza ki sake sabon gashi. Ai kyau a wajen uwarki ka ga dagon ma sai da na zaɓa na darje. Gwammeme, gwammeme, my babies. Hi. Let me stand up.
Ina kuma zaka ci?
Zan shiga ɗaki na kai rahoto.
Ina kenan?
Inda kika aike ni.
Wannan babankin ko? Wannan babankin ko? Sai ni ɗin.
Na ce muku yanzu haka ya miƙe tun jiya. Haba, haba ɗan masani, magana aure ban ji komai ba tukunna. Amma zan ci gaba da bincike, amma ku sani, sarki fa ba zai taɓa amincewa da auren Sultan da Fa'iza ba, saboda ya ce sai dai bayan ransa.
Tafida, za mu neme ka anjima.
To shi kenan, an gama.
Sarki ya samu lafiya.
Har ya fara cin abinci kuma yana magana.
Kai, wannan wace irin warkewa ce lokaci guda?
Kamar yadda ciwo yake shiga lokaci guda ba.
Ranka ya daɗe.
Princess of Gusa.
Ranka ya jima.
Yanzu nake samun labarin cewa mai martaba ya samu lafiya.
Eh, Haka ne.
It's alright. Shi ya samu lafiya, mu kuma za mu soma jinyan zukatanmu.
Saboda me?
Saboda kin san me zai biyo baya ai.
A'a, in dai har maganar aurenmu ne, kar ka wani ɗaga hankalinka. Saboda mai martaba ya ce tunda har an riga an sa baiko ba za a fasa ba. Kama kwantar da hankalinka.
Are you serious?
Kai dai kawai ka bari idan ka zo za mu yi magana. Okay,
Ke da wa?
Zan kira ku kama mace ta shigo.
Ke da wa?
Sultan ne.
Ba ni shi. Sultan?
Ranki daɗe.
Akan maganan aurenka da Fa'iza, babu fashi. Insha Allah. Kawai ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka.
Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara miki nisan kwana. Allah bar mana ki.
Amin.
Sarki Suleiman ya amince da aurena da Fa'iza.
Lallai akwai abin mamaki a cikin wani al'amarin.
Ya amince? Amma dai gaskiya abin da mamaki.
Kawai abun rabo ne. In ya zo yakan iya tirsasa kowa.
Mike da ikon Allah Sultan ɗan Sarki Abdulaziz mai garin Yamama, takawarka lafiya.
Zan je in ga mai martaba yanzu.
A isar mana da gaisuwar mu.
Fito lafiya ranka daɗe.
Ya warke?
Kwarai da gaske. Yana ci, yana sha, yana magana.
Kuma da gaske ne ya amince a ci gaba da shirye-shirye maganar aurenku?
Tabbas.
Sultan, ƙarya ne bai warke ba.
It's alright. Ranka ya daɗe, wannan maganar da nake gaya maka da Gimbiya da Fulanin Gusa su suka sanar da ni.
Na yadda ya tashi, amma in har zai amince da maganar auren nan, lalle ya tashi da ciwon ƙwaƙwalwa.
Ranka ya daɗe, to mu ina ruwanmu da ciwon ƙwaƙwalwan shi. Fatanmu kawai ya amince da maganar auren nan. An ya tashi lafiya amma bai tashi ba, mu burinmu ai ya riga ya cika bas.
Ranka daɗe, ashe dai naɗin sarauta ba yanzu ba, mai martaba ya tashi, wai shi ne zai koma kan karagarsa. Oh, Allah mai iko.
Kai, haba tafi da yanzu me ya kawo wani maganar naɗin sarauta? Ni fa bani da burin da ya wuce mai martaba ya tashi. Ban taɓa ma jin kaina wai a matsayin sarki ba. Burina kawai mai martaba ya tashi.
Mu ma haka muke burinmu, kullum muna cikin addu'a akan Allah ya karɓi addu'anmu, kuma Allah ya karɓa ya tashe shi. Amma ka sani ranka daɗe, shin ba na baka labari ba, sarki Irarramu ibn Wararramu? Shi Wararramun kakansu ne, shi kuma Irarramu ana kai masa sarauta yana baya so baya so, sai da baban ya mutu sai yan uwan suka tsane shi. Dalili baya nuna yana son sarautar. Eh, shi ya kasance baya kusantar babansa akan al'amuran sarauta, sai sarauta ta zo ta bashi. Ai dole ne ranka ya daɗe ka ringa kusantar mulki, ana Allah ya kawo babban rabo kana amin.
Amin ya Allah. Ai mai martaba ya tashi kuma lafiya ta samu. Muna nan dai muna ta bincike domin mun baza jami'an tsaro babu dare babu rana akan su bincika duk wanda aka kama da sa hannunsa akan wannan lamarin. Duk wanda aka kama kowaye da sa hannunsa akan wannan lamarin rashin lafiyar ta mai martaba, wallahi sai ya gwammace kiɗi da karatu. Shine gaskiyar magana.
Amin. Allah ya tona asirinsa, in mai shiriwa ne kuma Allah ya sitarta shi. Kai, wannan mugun abu. Ai ka san ina ji an ce Malam Khalid ya zo, na ce alhamdulillah maganar sauƙi ta samu. Ranka ya daɗe, ya magana kuma bukukuwa. Na san dai dole a ɗage sai mai martaba ya ƙara samun sauƙi.
Tafida, a je a ci gaba da shirye-shirye. Magana ta riga ta ƙare da yardar Allah.
Ranka daɗe, kana nufin Mai martaba ya ba da go ahead kenan a yi aurenka da Badariyatul Badani?
Insha Allah.
Allahu akbar kabira. Ai na san mai martaba, ranka ya daɗe, ba zai taɓa jin ƙin jinin Tafi da Umaru ba, domin abokanai ne tun suna yara na ƙud da ƙud da kakanku Sarki Hashimu, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, to magana auren Sultan na Yamama fa da Gimbiya Fa'iza, ai shi na san an ɗage shi.
Ita ma tana nan, ba abin da za a fasa.
Eh, ranka daɗe, karka ce na dame ka da tambaya. Kana nufin za a ɗaura auren Gimbiya Fa'iza da Sultan na Yamama?
Tafida, kai haƙuri mana. Ka fa san cewa yanzu kai akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanina da kai. Baka cikin mutanen da zan tsaya ina taimaka wasu abubuwa marasa daɗi, ko kuwa?
Ai ranka daɗe, saboda ka san tsakanin mu da Yamama waƙitala ƙitalan tsara ne fa ya tsananta. Ba na mantawa lokacin kakanku wutar yaƙi ta huru, kakana Tafi da Umaru yana gaba, ana hura ƙahon yaƙi, ana ja gaba ja baya. Gaya maka wa izan bi gubarin ƙadararan wa ala ƙasa da laƙadara. Wani yaro wai shi Ƙibiliya, Allah ya tsine wa Ƙibiliya. Ranka ya daɗe, taban nan na bayan kakanku wallahi shi ya ji masa, ya ja kibiya ya taɓe. Kakanmu ya yi sufa ya abun nan, amma sai da ta yi masa aski a kwaroron sankonsa. Shi ne asalin sankon kakanku. Wallahi ranka daɗe, shi ne wasu suke tsokanarsa musalsaluna, sai ya ce kun ci uwa ku.
Sa, a binciken da muka yi, mun tabbatar da cewar mai martaba a banquet hall na gidan gwamnati ya ci gubar da har ta yi affecting ɗinsa ya faɗi a wajen. Sweet ne ko dai goro.
Su waye suka yi aikin tsara gurin? Kun bincike su?
Dukkaninsu ma'aikatan gidan gwamnati ne. Mun kirawo su, mun yi musu tambayoyi ɗaya bayan ɗaya, amma akwai mutum biyu da muke zargi. Saboda lokacin da muke musu interview, na gano fuskokinsu sun nuna ababen zargi ne su.
Wa kuke zargi a cikinsu? Ko kuwa a cikinsu waye kuka ga fuskarsa kun karanta alamu na rashin gaskiya a ciki?
Mutum biyu ne ga su nan.
Okay. So za mu aika babban birnin tarayya a fara aikin bin diddigi. Idan muka samu analysis, sai ka sanar da mu, kai kuma daga lokacin sai ka tsananta bincike. A sa ido sosai a kai. Sannan abin da nake so in sanar da kai, a bawa aikin nan muhimmanci sosai. Saboda His Excellency wannan case ɗin yana da interest a cikinsa, musamman saboda yadda ake ta raɗe-raɗi kan cewa a gidan gwamnati shi mai martaba ya ci wannan guba. Da haka sai an kula da Allah sosai. A yi abin yadda ya kamata.
Okay, sir. Okay, sir.
Okay.
Pogba does get it back. Rashford, Pogba.
Aisha, ko kin yi amfani da system ɗin nan na ne? Ɗazu aka sa datar nan amma a ce har ta ƙare? Sammani, wace irin data ce ne ka samun? Ɗazu a ce an samun data har ta ƙare?
Sweetheart, me ya faru naga kana ihu haka?
Wallahi kin ga data ce aka samun ita ɗazu wai har ta ƙare?
Wani irin data ne wannan?
Ga ta nan wai shashatau data.
Haba sweetheart, ga cash pay data, ina amfani da data ₦200 kacal kuma 1 gig. Ba ma wannan ba. Ina siyan data na SME akan ₦520 kacal kuma sai ya kwana 30 tukunna yake karewa.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A Cashpay app za ka iya siyan data, airtime da kuma exam pins.
Ahaba.
Ka gayyaci mutum 20 domin samun gagarumin kyauta daga Cashpay.
Bari in tura abokaina referral code domin su buɗe na samu wannan garaɓasar.
Yi maza ka sauke Cashpay app daga Play Store. Idan kuma iPhone ce gare ka, rubuta Cashpay Web a Google ko Chrome domin ka samu naka.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi.
Kori. Ungo karɓi Dahir Kori.
Ke ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Kuma batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori, ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki, gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantinsu ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo, don mutanen Kaduna tamu, har mutanen Jigawa duka, Katsinawa
Ku sai Dahir Kori. Ku sai Dahir Kori. Ku sai Dahir Kori.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa, 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Kori.
Kai, ina ta kiran wayansa ba ta shiga. Sannan duk wanda na tambaya sai ya ce bai gansa ba.
Gashi har babansa ya fara tambaya. Jiya yasa aka buga min waya.
Me ka ce masa kuwa?
Na ce masa yayi tafiya ne kawai.
Gaskiya Jazuli, ina ganin bai kamata mu tsaya muna tunanin kan cewa Maji Daɗi yana tare da Yarima ba. Ya kamata mu je gidajen rediyo da talabishin mu nemi inda Maji Daɗi yake. Kusan yau kwana 4 fa ba mu gansa ba.
Haba Sammani, Maji Daɗi fa namiji ne, kuma babban mutum ne, ba ƙaramin yaro ba. Ya kamata mu ƙara jira.
Yanzu bai faɗa wa kowa a cikinku cewar zai je wani wuri ba? Ba kuma inda yake neman aure? Ka san fa mace babu inda ba za ta kai mutum ba.
Jazuli, ya kamata fa mu duba magana da ta faɗa. Ya kamata mu je can Alƙaleri mu je mu bincika.
Ko kuna tunanin ƙaura yayi shi ma kamar Yarima?
Ku dai je can ku duba, wataƙila za a samu ƙarin wani haske a kai.
Tabbas gaskiya ne. Teyuma yana waya da Halima. Gaskiya ya kamata mu tashi mu ci. Amma Jazuli, a ina ka bar hularka?
Ah, tana mota. Ka san kan na ne yayi zafi wallahi.
Haba Tafida, tun daga ina ka ɗauko waƙan nan haka?
Tun daga fadar sarki. Har na shiga mota ina waƙan nan na zuge gilas har na zo gida. Saboda farin ciki. Albashirinki ya ke ‘yata Badariya, jini na, tsoka na, farin ciki na.
Goro fari tas babana.
Mai martaba da kansa ya ga ba sarki sai Allah, ya kirawo ni ya ce da ni, maza ka je, na baka umarni ka shigo da ‘yarka Badariya fadar Gusa.
Kai, alhamdulillah.
Kai dan Allah.
Ai an gama kuma al'amari ya tabbata, Mu'azzam zai auri Gimbiya Badariya. Za ta zama gimbiyar Gusa kuma za ta haifi ɗa zai zama sarki ko bayan ranmu.
Insha Allahu.
Ya ke Badariya.
Na'am baba.
A lokacin da za a naɗa ɗanki sarki, na san ba na doron duniya. Ki ba shi labarin gwagwarmayar da kakansa ya yi, ni Tafidan Gusa na 33 na sha. Wajen ganin tsatsona sun mulki ƙasar Gusa.
Tarihin zuri'ar Tafida ba zai taɓa mantawa da kai ba baba. Haƙiƙa na san jikanka zai yi alfahari da kai baba.
Tafida, dan Allah, ko a lahira kar ka nuna ka sani.
Gwamma, ai duk inda kika sa ƙafa a lahira ina bayanki.
Ba da ni ba wallahi, dan ba zan ɓoye maka ba. Ina tsoron makomarka Tafida.
Haba Umma. Duk fa abin da baba yake yi saboda mu yake yi.
To ai shi yasa nake tsoron lahirar Badariya.
Ke gwamma, shi fa Allah gafurin rahimun ne.
Na sani Tafida. Wa'anda ka zalunta ne ba gafurin rahim ba.
Wai me isa kike son cimin fuska ne a gaban Badariya? Idan ta zama matar sarki, kar ki je gidan, ki banni ni zan je in miƙe ƙafata.
Baba, ka yi haƙuri kar ranka ya ɓaci.
Ina zuwa.
Baba, ina za ka je kuma?
Ya haƙuri, ina zuwa.
Allah ya kyauta. Wallahi halin babankin nan sai ce.
Hello? Hello? Wallahi kawuwa, ai ina ganin lambarka na fito. To, haba kawuwa, haba. Ba mun gama magana da kai ba? Mun biya ka hakinka. Dan Allah kar ka sake buga min waya. Ka natsu ka daina jin tsoron nan, dan Allah dan Annabi. Wallahi za ka jaza kanka kuma ba ruwanmu. Na je gaya maka. Ina ji. To dan sun tambaye ku sai me? Kai kaɗai aka tambaya? Ka kame kanka fa kawuwa, wallahi ka kame kanka. Ka daina razana. Na je gaya maka. Kana ji na? Kai shiru ka nutsu ka ji ni. Wallahi kar ka kuskura ka yadda a gane kana da hannu a cikin al'amuran nan. Mutumin banza sha sha sha. Wallahi ban san yaron nan daƙiƙi ba ne sai yanzu. Da ban haɗa hurɗa da shi ba.
Mu'azzam, ni kuwa na fi so in ga an yi bikin nan naka Bello yana nan.
Wallahi ni kaina mama na fi so a yi bikin nan Bello yana nan.
Ya na ga ka dakata da shan 'ya'yan itatuwa?
Ai mama, kwata-kwata ba na cikin nutsuwar da zan sha wani abubuwan ne. Kwata-kwata ba na cikin nutsuwa.
To me yasa?
Wala mama, tunani nake yi da kuma mamaki. Yadda mai martaba ya yadda da za a yi auren wai Fa'iza da Sultan da kuma nawa ni da Badariya.
Ya yi hakan ne saboda ku samu yadda kuke so.
Mama, kamar ya yadda nake so, ba wai dama ya yi ba ne da zuciya ɗaya?
Mai martaba baya son duka auren nan. Mai martaba ya yi hakan ne saboda gudun kar ku ɗauki matakin da zai cutar da mu baki ɗaya. Kar fa ka manta, ya ce ya ji duk maganganun da aka yi a kusa da shi. Sannan dole ya yi mamakin yadda kuka yi yana kwance yana jin ku lokacin da yake jinya. Ba ku jira ya tashi ba kuka yanke hukunci. Kuka zaɓi son zuciya ku yi wannan auren duk da ba ku san halin da zuciyarsa take ciki ba.
Mama, mun gane gaskiya mun aikata babban kuskure.
Haka mai sauƙi ne. Ka ga na Fa'iza? Shi ya fi muni. Kai idan har Tafida ya bar duniya, kana da iko da gidanka da iyalanka. Kuma duk ɗan da za ku haifa zai bi layin dangin gidan ubansa ne. Dole za a kira shi wane ɗan Mu'azzam, jikan Suleimanu, ɗan Idrisu, ɗan Hashim har zuwa ƙarshen dangi. Ba za a taɓa kiran shi da sunan Tafida ba. Amma ka ga Fa'iza? Baƙin cikin mai martaba shine yadda jinin Abdulaziz zai cuɗanya da jinin 'yarsa. Har kullum gani yake yi a sanadin Abdulaziz mahaifinku ya bar duniya.
Mama.
Da ɗan Mu'azzam.
Mama, zan sake shawara.
Kawai idan kana son ta, ka aure ta. Amma kawai ka yi hankali da ubanta.
Daga waje ya tsaya, ko shigowa bai yi ba muka gaisa ya koma.
A'a. To ni kam menene dalilin da yasa zai zo daga garin Gusa amma kuma ya koma bai shigo cikin gida ba?
Da yake Abba dama wajen Halima ya zo, da ya ganta kawai sai ya ce ya tafi.
Amma bai ce muku zai je wani guri ba bayan ya bar nan Alƙaleri?
Eh, ya ce can garin Kusa zai koma.
Bai koma Gusa ba.
To ina ya je?
Ni fa ina ganin malam kawai dai a ci gaba da nema, amma babu abin da ya same shi.
Gaskiya ne, da ya shiga wani hali da an samu labari. Tabbas ina ganin ko ya ɓoye kansa ne.
A Samani mu koma.
To, baba mu za mu koma.
To.
Ku gaida Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Amma ka san me nake tunani? A yanayin fuskar Halima da Bintu, kamar da akwai abin da suke ɓoyewa.
Kamar ka shiga raina Sammani, tabbas akwai abin da suke ɓoye mana.
To amma kai me kake tunani?
Bintu da Halima sun san inda Maji Daɗi yake.
Tabbas, kuma sun san inda Yarima ma yake.
Madalla, wannan shine lissafin. Kaga ai ko tambayar mu labarin Yarima Bello bata yi ba.
Ni fa abin da nake gani kawai ana yi mana wasa da hankulanmu ne. Amma tabbas Bintu da Maji Daɗi sun san inda Yarima yake. Haka zalika Maji Daɗi yana tare da Yarima. Kawai ni ina ganin mu jira dawowarsu. Mu daina ɓata wa kanmu lokaci. Ko ya gani?
Kai. To wai Yarima ya bayyana mana kowa ma ya huta.
Shi ne dai kawai.
Yawwa. To ga abincinka na dare.
Na gode.
Akwai wani abin da kake buƙata?
Ai ka fi kowa sanin abin da nake buƙata. Dan Allah ku sake ni mana. Ku sake ni mana in koma gida. Ban san halin da iyayena da ƴan uwana suke ciki.
Kaga, ni ban da wannan ikon. Aikina shine in kula da kai. Idan ka yi yunƙurin guduwa, in dakatar da kai.
Kana ji na? Dan Allah ka je ka gaya ma Sultan. Wallahi duk abin da na gani zan rufe idona. Ba wanda zai san na ga wani abu. Zan rufa masa asiri. Dan Allah ka sake ni in je gida iyayena su tabbatar da ina raye ban mutu ba.
Wa? Ni? Ni kake tunanin yanzu zan samu Sultan in faɗa masa ya sake ka? Kai! Amma gaskiya baka san waye Sultan ba. Ai tsakanina da mai martaba sai dai gaisuwa, gaisuwan ma daga can nesa. Kaga malam, ka daure ka ci abincinka. Idan lokacin fitanka yayi, za ka fita.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwatuwar da ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku.
A kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut! Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
DY Oturas gidan kamshi. DY Oturas gidan kamshi za mu je, gidan mata na kwalisa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Rukayya Umar, wacce aka fi sani da Rukayya Dawayya, CEO ta Diwa Ultra 85 gidan kamshi, gidanku na mata 'yan kwalisa. Mata, ina so zan gabatar muku da kayayyakinmu da muke saidawa a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna saida turarukan wuta kala-kala. Muna saida su a pieces, kuma muna da turarukan wuta a farashin sari, wato wholesale. Muna delivering kayan mu worldwide. Muna gyaran jiki a Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Muna kitso, muna lalle, muna da salon na musamman. Muna nan a jihar Kano. Muna saida duk wani kayan kamshi. Muna saida kayan matan aure. A matsayin ki na mata aure, to kina buƙatar Diwa Ultra 85 gidan kamshi, domin duk abin da muke saidawa ya shafe ki, ke ma da ke kallo na ya shafe ki. Ku dai kawai ku ɗauki nambobin wayan mu. Ga namba wayan mu na akan screen ɗin nan, ku yi mana magana. Ku kira mu a waya ko kuma mana magana a WhatsApp. Muna nan da handles ɗin mu a Instagram da TikTok da kuma YouTube, duka muna posting kayayyakin mu. Price list ɗin mu yana nan akan YouTube ɗin mu ko kuma Instagram ɗin mu, ko ina akwai price list ɗin mu da za ku iya ganin kayayyakin mu, ko kuma a WhatsApp ɗin mu. Diwa Ultra 5 gidan kamshi, muna nan a jihar Kano. Muna nan ba 72 Lamido Road a cikin Nasarawa GRA a jihar Kano. Muna delivering kayan mu worldwide kamar da nake gaya muku. Turarukan wuta, turarukan jiki, skin care product, kayan amare, gyaran amare, muna gyaran jiki na amarya, muna shirya amare, muna shirya uwar gida, kuma muna shirya mai jego. Duk abin da kuke buƙata, ku dai ku ɗauki lambobin wayan mu. Muna tura kayan mu ko ina kamar da muke gaya muku. Muna da shi a farashin sari tun daga kan lita 1 har zuwa lita 100. Za mu iya baki kayan mu a farashin sari, kuma za mu tura miki shi duk inda kike. Kayan kamshi dai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kayan gyaran jiki yana da matuƙar muhimmanci a gurin kowace ƴa mace. Kayan matan aure yana ba da gudunmawa 100% a zamantakewa aure. Mata 'yan kwalisa, kar ku yi wasa da wannan dama. Diwa Ultra 5 gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata 'yan kwalisa. Ina godiya.
Wala haula wala quwwata illa billah. DY Oturas gidan kamshi.
Da ni da ku da Sultan za mu je mu sarki barka da samun lafiya.
Allah ya kai mu rankai daɗe.
Allahu Akbar. Lalle kai karamci rankai daɗe. Wannan canji da aka samu tsakanin Gusa da Yamama, sai dai mu ci Allah ƙara danƙon zumunci. Abu ya yi kyau wallahi. Dama me amfanin gaba rankai daɗe?
Kai Turaki? Ban nemi wani dogon bayani daga wajenka ba. Rakiya kawai na ce za ku yi. Ka amsa kawai kai shiru da bakinka. Sai wani surutu kake yi?
So kai dama kana so a yi zaman lafiya kenan.
To rankai daɗe. Na ga wannan al'amari ai auratayya za a yi. Kuma
Kai da Allah yi ma mutane shiru, Allah yi ma mutane shiru. Kai amma fasa zuwa rakiyan da kai ba za ka je rakiyan ba. Kai Shamaki, ka samu Baradi ka gaya mishi tare da shi za a je. An fasa zuwa rakiyan da kai. Ba za ka yi rakiyan ba.
Tuba nake ranka daɗe. Ni ban san magana nan za ta so sa maka rai ba.
Turaki, tashi ka fita. Don ba kasafai nake son yawan surutu ba.
Tuba nake ranka daɗe.
Ka tashi ka fita.
Tuba nake ranka daɗe. Tuba nake ranka.
Dama na sha ji ana faɗa cewa wai yana cewa wai Gusa ta fiya mama gaskiya a cikin wannan al'amarin da yake faruwa.
Wannan tabbas haka yake. Wani lokaci ma har bin bayan Gusa yake yi. Wai shi nan a kullum a ce shi mai gaskiya ne.
Malam Khalid, muna ƙara jaddada godiya da irin abin da aka yi mana alheri. Allah ya biya ka.
Mun gode, mun gode. Akwai mota da za ta kai ka gida tare da mutanenka. Kuma wannan mota idan kun isa to ba sai ta dawo ba. A batta a can mallakin ka ne. Sannan Mu'azzamu za ku je akwai kuɗi da za a ba su. Sannan akwai tufafi kala 20-20 da na ce a ba kowanne.
Ranka ya daɗe, kamar ka manta waye ni. A gafarce ni. Duk da dai a baya marigayi ya fi shaƙuwa da ni, amma kai ma ya kamata ka san wani abu game da ni.
Malam Khalid, na san ka, na san kai kowaye. Mutum ne mai gudun duniya da ƙawa da ƙyale-ƙyalenta. Amma wannan karan don Allah a daure a karɓa.
Ranka ya daɗe, abin da kawai zan iya karɓa shine kuɗin motar da ya kawo mu da wanda zai mai da mu. Amma mota bana fatan mallakarta har abada. Sutura har kala 20-20, ranka ya daɗe, mu yi mai da su. A ba mu dai ko kala biyu ne mu ajiye saboda idin bana.
Malam Khalid.
A'a, Mu'azzam. Ai na san shi sarai. Ba zai karɓa ba. Lokacin da yake nan ko abinci ne baya sakewa ya ci sosai. Ba zai ci ya ƙoshi ba. To shi kenan, na yarda a bar mota a bar kaya. Ko kuɗin ne a daure a karɓa. Na tabbata idan kai baka so, abokan tafiyarka dole za su buƙata.
Ranka ya daɗe, duk halin mu ɗaya.
Allah sarki. Ai shi yasa Allah yake amsa addu'ar ku Malam Khalid. Malam Khalid, zan nemi wata alfarma.
Ranka ya daɗe, Allah sa zan iya.
Ka taimaka ka faɗa min inda Bello yake idan ka sani.
Ban sani ba, don bai gaya min ba.
To shikenan. Allah ya kiyaye hanya.
Amin ranka ya daɗe.
Amma a yi ƙoƙari a karɓi kuɗin don Allah. Ko da ɗan wani abu ne a siya wa iyalai a hanya.
Ba komai ranka ya daɗe. Za su taimake mu kuma za su taimaki wasu mu.
Za ka rabar wa mutane kenan ko me kake nufi? Mu'azzam, idan bayan sun tafi sai a sanar da media team ɗina saboda ina son gana da su bayan azahar.
Allah taimake ka. Ok, to insha Allah za a sanar da su.
Yaushe za su zo?
Gobe idan Allah ya kai mu.
To ai shikenan. Sai ki je ki faɗa mai martaba.
Ranki ya daɗe, ai ke ya kamata ki je ki sanar masa.
Gaskiya ina jin kunya haɗa ido da shi. Tun da ya gaya mana cewa ya ji duk maganganun da muka yi a kusa da shi.
Gaskiya dai maganganun naki ne ranki ya daɗe, ni kaina bana jin daɗin su. Daga ki ce kin gaji da canza kaza, sai ki ce kin gaji da juya shi, kin gaji da cire kaza. Abin dai to wallahi wani lokaci na shiga ɗaki ni kaina kuka nake.
Sannu mai uba. Wato ke ma haushi na kike ji kenan.
A'a, kawai dai maganganun da kike yi wa mai martaba ne. Gaskiya dai ya kamata ki nemi yafiyar mai martaba.
Ranka ya daɗe. Baƙin ka ɗin sun tafi?
Sun tafi.
To Allah ya kai su lafiya.
Amin.
Akwai wani saƙo da na zo maka da shi.
Ina jin ki Maryam.
Ranka ya daɗe, da sunana kuma kake kira na?
To Allah da Annabi ki faɗa abin da ya kawo ki, ki tashi ki tafi. Kamar yadda kika gani zaune a nan ina jiran yan media team ne za su.
Sarki Abdulaziz da ɗansa Sultan.
Na'am.
Gobe za su zo maka ziyara. Za su zo su duba jikinka, su maka barka da samun lafiya.
Allah ya kawo su.
Amin.
Shikenan ko?
Sai kuma akan abin da ya faru. Ranka ya daɗe. A yafe mu. Na san na yi maganganu.
Na yafe wa kowa.
Na gode.
Sannan na ajiye kowa a matsayinsa.
Ranka ya daɗe. Ban gane ba.
Za ki gane a hankali. Dala ki tashi ki bani waje saboda ina expecting ɗin media team ɗina.
Kawuwa.
An kai daɗe.
Shigo, shigo. Shigo, ba na son wata magana. Kawuwa. Uwar me kake a ƙofar gidana? Me kawo ka?
Tafi da akwai matsala fa, amma na kwata-kwata kai kaman baka fuskanta ba. Ni fa wallahi a tsorace nake.
Ka daina zuwa ƙofar gidana, kar ka janyo mutane su fara zargin me yake kawo ka ƙofar gidana.
To tafi da na ga dai a anguwan nan ne ma nake. Idan ma sun yi zargin ina zuwa ƙofar gidanka, karkari ne a ce maula nake zuwa in yi ma.
Maula wajen wa? Ai ni kowa ya san bana ɓamɓaruwa kawuwa.
Ka ji matsalar ai.
Kawai gaya min me ke tafe da kai kawuwa.
Dukkanmu masu aiki a cikin ofis ɗin protocol na gwamna an gayyace mu daga kan darakta har kasa. Kuma bincike ake, kuma yanzu haka an gano cewa mu huɗu ne muka yi aiki a ranar da mai martaba ya faɗi. Sannan an tambaya suwa suka je da ruwa da alewa da goro a wannan taron, kuma ka san ina ciki.
To sai me idan ba kai ka fallasa kanka ba, waye isa ya gano ka? Kai ka uwa, ka fa san me kake yi. Wallahi akan wannan asirin ya tonu, wallahi gwanda ka rataye kanka. Saboda abubuwan da wannan tonan sililin zai tona, wallahi tallahi da ni da kai duk sai an fille mana kai. Sannan tashin hankalin da zai faru a wannan ƙasashen namu, wallahi ya wuce duk inda kake tsammani. Kawuwa, ka kiyayi kanka wallahi, kar ka sake zuwa gidana. Kuma idan ka kuskura kai tuntuɓan harshe ko kake zazzara idanu ko kana rawar kai, jami'an tsaro suka gano kana da hannu a ciki, wallahi ba abin da ya shafe ni ba ruwana. Ka murje, ka dake, ka share, ka yi gum kamar wani mumini.
Wallahi ni dai tafi da tsorace nake wallahi.
Tafi ka bani waje, matsoracin banza. Wa ya gaya maka ana tsoro a cikin aiki? Ba za ka iya ba ka sa kanka a ciki? Get out!
Ni dai tsoro nake ji wallahi.
A upright man never succeed his up effort. Me, Tafida, nobody can achieve my opinions.
Kawai da iya ku za mu tafi. Ba wani gangami za mu yi ba. Shi kanshi mai martaba da Shamaki da Barada ne kawai za su bi shi. Ya isa haka.
A shirye muke ranka ya daɗe. Allah kai mu gobe da rai da lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'ar Gusa da wasu jihohi da suke kewaye da mu, maƙota da masoya masu kallon mu da sauraron mu. Ina mana barka da warhaka. A kwanakin baya Allah ya jarabce ni da rashin lafiya. Na yi fama, na sha wahala, wanda har wasu ke tunanin kamar ba zan tashi ba. Cikin ikon Allah na samu lafiya, na dawo kan ƙafafuna. Na so in yi amfani da wannan damar miƙa godiyata ga jama'a waɗanda suka yi ta mana addu'o'i. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Da wannan nake so in kira ga al'ummar Gusa da su ci gaba da yi wa ƙasa addu'a domin mu samu haɗin kai da zaman lafiya. Akwai raɗe-raɗe da yake ta yawo Wanda ake cewa rashin lafiyar da na yi guba aka samu ko kuma wani sihiri aka yi mu. To idan ma ɗayan biyu ne, Allah ya bani lafiya kuma na yafe wa kowa, mu ma Allah ya yafe mana. Sannan ina kira ga dukkanin masoyanmu a duk faɗin duniya da su sani yadda suke son mu, mu muna ƙaunar su, kuma muna fata za su dawo su kasance tare da mu. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah kuma yi wa ƙasa albarka.
Kalmominsa da ya amfani na ƙarshe kamar da kai yake.
Tabbas da ni yake.
Lokaci yayi da ya kamata ka koma gida.
Insha Allah zan koma.
Za ka tafi da ni?
Gidan sarauta.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Yaron nan tun da ka matsa sai na mallaki akwatunan nan na Hello King. Na san so kake sai ka ƙara sani.
Ai na san zai maka yanda kake so daɗi, saboda kwalitinsa da kuma ƙarfinsa.
To mu je in gani. Dan Bilaluwa, da ganin wannan jere na akwatuna dole in gamsu da bayananka. Sai dai Dan Bilal, kamar za su yi tsada.
In dai wannan ne, kar ka damu daɗi.
To yanzu wanne ne Hello King ɗin?
Ai ga Hello King can, sai mun zaɓa mun bari.
Hello King. Dan Bilal, yau ka gama faranta min rai tunda har ka sa na mallaki Hello King. Maza ka je ka ɗauko amaryarka, don na ga abayoyi daidai da amare, ka zaɓa mata guda 10. Ina bakin kanta Zambiya.
Ya yana godiya da
Masha Allah, muje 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 muje, ku turo min sauran.
Tsaya Maryam, idan mun gama siyayyan nan nima na ga abu ina so.
Allah da Fatima?
Sosai.
Menene? Gaya mun shi.
Akwatin Hello King.
Akwatin Hello King Algazar kaɗai zaka iya samun shi. Kaf Nigeria. Gurare kamar haka.
Hello King, Zurat da Haji Camp Kano.
Isa Kaita, opposite DSTV office, Kaduna.
Chechenia Market Kaduna, Algazaru a baya.
Bekaji Road opposite Unity Bank, Yola.
Algazaru gidan abaya da akwatuna na zamani, musamman ma Hello King.
Tambura na alfarma in yi bai taka da alfarma Alhaji Aminu Algazaru Allah. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.